Dan je nan gidan ka ce Zinare ta zo, ana son ganin ta.
An da Zinari ta zo.
Ka je ka ce ba ta nan, amman wane ne? Ka ji ko?
An ce ba ta nan, amma waye yake neman ta?
Ka je ka ce Hamisu ne. Na gode. A taya ci gaba da wasa.
Kai. A rauni. Lahiya.
Lafiya.
Lahiya. Kai bana hana ka zuwa wurin yarinyar nan ba. Kai Hamisu, wurin ƙunataccen yaro ne kai. Bana hana ka zuwa wurin nan ba.
Baba, ka taimaka min, idan ban aure yarinyar nan ba zan iya mutuwa.
Kani nan.
Ka taimaka min, baba.
Au, za ka yi mutuwa? Za ka yi mutuwa?
Da gaske nake, baba.
To jira ina zuwa.
Haka za su ji mu aiye, haka za su so mu aiye, haka za su gan mu aiye, haka za su bar mu. Da gani da bar mu daidai, da fira da damu daidai, da saki da kamu mun sha da gumin jikinmu. Kafin a ji mu aiye, kafin a gan mu aiye, kafin a san mu ai mun ci gashin mu ba mu.
Abokina Malam Hamisu, me ya ja maka wannan gudu haka?
Kai, kai, bari, ba daɗi. Yau da ƙyar na sha gurin sarki na Malam Tanimu.
Duk ga 'yan mata nan a gari, wai kai baka da wannan yarinyar ba? Duk ga 'yan mata a cikin garinmu da kai gaba mai albarka.
Ai ya kamata ka duba wannan kwaɗayen mutum ne, tunda yana so shi dan shi da shi mai kuɗi yake so ya ba ma. Kai talaka ne, dan uwanmu ne ko? Ya kamata ka duba ka canza wata.
Tsakani da Allah na san ku abokaina ne nagari kuma ba za ku iya bani shawarar banza ba, amma me yarinyar nan ina son ta a zuciyata, ba zan iya rabuwa da ita ba. Duk da ni ma na sani ni talaka ne, amma ba zan iya rabuwa da wannan yarinyar ba saboda ina son ta.
Da ka zo ka karɓi kayan Dan uwan ka
Goga ka haƙuri.
An taɓa shi akan wannan mummunan yarinya.
ka zo ka karɓi kayan.
Gaskiya ba zan ƙyale shi ba, yau ko ni ko shi.
Yawwa yaro. Da Allah yaro ya ga ta Zinaru.
Zinaru tun ɗazu suka hita. Ita da saurayinta Hamisu. Nan sun yi hanyar karkara. Suna can daga misalin ƙarfe 9.
Au, dama in ba da na ba ta da wannan kwantaccen yaron. Dole ya zo ɗauke ta suka tafi bishi.
Sai da na ce mata ita ma ubanta na neman ta kar ta tafi. Da ta ce in na dawo ya buge ni, ya buge ta, na ce ai ko zan ruɗe ne in ya tambaya.
To haka akai? To bari yanzu in bi su ne je in ga yadda akai. Ina dawo.
Matuƙar daɗi da muka canza gurin fira. Kin gane? Saboda can kwan gidan kin ga baba ya cika abin nan da ya hito ya gan mu takura ba arziki, na rasa ma ni mene mai ma a rayuwa. Amma kin ga nan safe, nan yayi, ko ba haka ba? Yawwa, ai ni gaskiya shi yasa na ce mu zo nan mu hira saboda gurin ya matuƙar burge ni. Saboda ba hayaniya kuma ba ma yawan yaran nan da za su je su kai ziga ma in mun zo muna hira ƙofar gida su ce wai baba ga wane wane nan ya zo gurin wance. To kin gani, amma nan wa mu bi ne, ba wani wanda zai takura. Lafiya ƙalau.
Ya abin da baba ya ma, Allah sa dai baka ji haushi.
Haba, kakki damu, ai kin san yanayin manya dama in suka fara tsufa ko ba damuwa.
To an yanzu baba ni ban san abin da zan ce mai ba, shi baba takura gare shi.
To ya zamu inda muna son juna? Allah ya riga ya haɗa mu, sai dai mu ta haƙuri da duk wani ƙalubale da zai zo mana, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kakki damu.
Haƙuri tun da dai shi dai baban mu shi dai haka halin shi yake.
To ai ni naji ina so.
Ba kai ba sai rijiya.
Wash, shi yasa nake ƙara son ki ai. Ina ƙara matuƙar ƙaunar ki ba. Kin gane? Kai, ai irin kalaman nan shi yasa ni wallahi.
Kai, ga baba nan.
Lahiya.
An tashi lahiya?
Lahiya.
Ya mutanen gida?
Lahiya. Ina ci ne gari ka. Shin ba na hana ka haɗo da wannan yarinyar ba? Eh? Ba na hana ka haɗo da wannan yarinyar ba?
Dan Allah baba, kai haƙuri, ina son yarinyar nan, kuma ni da alheri nake son ta, da aure nake son yarinyar nan. Bai kamata a riƙa min haka ba. Ina son yarinyar nan da aure, tsakanina da Allah nake son ta. Ko ba haka nake gaya maki ba?
Haka ne.
Ok, na ana ku ko gida shine ka ɗauko ta kawar cikin kara. To kawar cikin kara me zaka mata? Ok, kawar cikin kara ka mata kara ko?
Ya haƙuri baba, ba wani abu zan mata ba, saboda ina son ta. Dan Allah kai haƙuri, da niyyar aure na zo gurin yarinyar nan. Ni ba dan iska bane, ba irin samarin nan bane. Da niyyar auren yarinyar nan na zuwa ba. Kai haƙuri, ka taimaka man, yarinyar nan ina son ta.
Ko ga wace ma in zuciya gare ka. Ka san yanzu nan zan yi magana wai kai tsa. Wai ka san ma kare wani wan. Zuciya kare gare ka. Wan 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 zuciya kare gare ka. Ye?
Ni yanzu har na shirya na ma gida magana, turowa kawai zan yi.
Eh?
A zo man jin magana gurin yakka baba, ai haƙuri, ina son ta da aure. Yanzu haka turowa zan yi. Na shirya ni.
So za ka turo?
So ɗaya ai ake turowa baba.
So za ka turo?
Su iyaye na mana. Ai su ke jin magana.
Hoto za Hoto za a ɗauka?
A'a, aure da niyyar aure mana.
Da kai da wa?
Hoto ai ya shago baba.
Ba dai ziyar ba.
Da ita.
Ah.
Ni in ba ita ba, ba wanda zan iya aure yanzu.
Anya ba budurwa Hamisu wuce wannan tauci tana kuka.
Oga, ya kamata a ce wata wajen nan maganin ke faruwa.
Yanzu mu gani.
Mai gida, haka ne kan.
Kashe. Irin ku ne ai da mun kula ta ai da mako. A'a, ka ɗauko ta ko gida na kawo.
Bai kamata kai min wannan fahimtai ba, saboda ina son ƴaƴanka da aure.
Irin dama abokin mu zaka buge, dama ka ce sai bayan ranka sannan za a yi bikin.
A ana kai dai, wala in dai bikin in dai In dai bikin yarinya ni na bashi, na bashi ma na bashi, na daura na wasa na bashi.
Ka Hamisu muna da kuma kauce.
Wallahi kai ni na ce ma na bashi. Ku haƙuri, na ce muku na Daga ina na ce muku Da kai na ce wallahi na bashi, na bashi da kai.
Stupid! Stupid!
Na bashi, na bashi da kai, na bashi. Dan Allah ya haƙuri, ya haƙuri kai, dan Allah ya haƙuri. Na bashi. Na bashi da kai da agar tsohon ba ku sai wani. Na bashi da kai ne. Na bashi.
Ne shi take.
Ai haƙuri da Allah. Amma yara yara ku haƙuri yara, ni na ce na daga na bashi.
Wani ba ta wace. Very stupid.
Yi magana kan ware shi.
An kai da ni, na gode. Wani ba daga mu bane ba.
La ilaha illallah.
Idan za a yanka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kwaro. In za a yanka rago na ke kallo.
Mai gabas ake kallo, mai gida.
Ku dora man shi yamma tunda aure ke so ya
Na gode, mai gida.